Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. To yana tarjamar Shehu Atiku na tarjamar Shehu Al-Arif Billahi Alfa Sa'id Al-Futi, wato mutanen nan ne dai na Burkina waɗanda suka shishigo wato ƙasashen nan namu suka ta shimfiɗa alheri, wanda kuma gashi yanzu muke gani. To su Shehu Atiku sun rubuta waɗannan saboda kada mu ga sha'anin nan namu na ɗariƙa da faida kamar wani romo ne. A'a, wahala ce ta wasu, wahala ce ta wasu. Mu ma in muka yi wahalar su, wasu za su ga kuma irin wannan garaɓasar da mutanenmu na yanzu suke gani. To sai ya ce yana faɗar karamomin Shehu wato Alfa Sa'idul Futi, ya ce wa minha, yana daga cikinta jam'uhul umur al-arba'ati, wato ya tara al'amura ƙwaya huɗu, allati yu'manu bi kulli wahidin minha min as-salbi, wanda ake amintar da mutum daga salbu in dai mutum yana ɗaya daga cikin kowace ɗaya. In mutum ya samu ɗaya to ya aminta daga salbu. To su ne waɗannan abubuwa guda biyu. Sai ce wahiyar ru'yatul Mustafa yaqazatan lil aini wal qalbi, shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama iri-iri da ido da zuciya. Wato wasu suna fara ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zuciyarsu ne, wato idan hijabinsu na ciki ya tafi sai su gan shi da zuciyarsu, shine za su gan shi a yanayi kamar na mai bacci amma idan su biyu. To kamala ce take kai. Wani kuma yana ganin Annabi da idonsa na fuskarsa, shi ma fatayi ne, fatayi kala-kala ne. Wani yana ganin Annabi ya kalle shi haka, ko sahabbai suna kallon Annabi da ido daban-daban. Wani sahabin ya kalli Annabi da idonsa ya kalle shi, wani kuma ya kalle shi da idonsa da zuciyarsa ya kalle shi. Darajar da suka fi mu ba ma ganin, in za mu gan shi da zuciyarmu ba za mu gan shi da idonmu ba, ko ka gan shi da idonka ba za ka gan shi da zuciyarka. Su sun samu wannan, kowa ya samu ganinsa da idonsa. To sai ce da ido da zuciya matsayi ne na siddiƙai. In mutum ya cika tab, to da jikin da ruhin sai su zama abu ɗaya. A ƙa'ida shi mutum in ya samu fatahi, duk sanda zai ga abu na baɗini sai a janye shi, sai ruhinsa ya kallonsa, ya ga abin da zai gani, shi ya munajatin sai karɓi abin da zai karɓa. In ya cika tab sai a bar shi a cikin jikinsa, duk abin da kuma zai yi. Sai shi ne wannan maƙami ne na siddiƙiya. Don haka za ka iya samun wanda yake ganin Annabi ya dawo ya daina ganinsa, ko ma ya cika ba imani, ana samu. To ba wannan ba ne. In ya haɗa biyun siddiƙiya ce, yana ganin Annabi da idonsa da zuciyarsa. Wa ma'arifatil ismil a'azam, da kuma ma'arifa mutum ya san ismul a'azam, shi ma sani na baɗini, ba sani na takardawa ne ya ban ismul a'azam gashi ma ina karantawa ba, a'a, sani na baɗini shine irin na Asifu bin Barhaya. Shi ismul azam idan mutum ya ɗarsa ba a zuciyarsa zai kasance, idza arada shay'an an yaqula lahu kun, a sannan mutum zai fassara wannan ayar ya ce to yaya Ubangiji baka motsa ba, baka yi komai ba a cikin zuciyar mutum ya ce yanzu dai in ga kaza, kuma yanzu dai a ce a fara a ruwan sama kawai sai ga an kece da ruwa. Ba fa ce yi a yi ba, ya fa bambanta da wanda ya yi umarni a yi, kawai riyawa yi. Ko? Ai na taɓa ganin bidiyo na wani shehi nan ko, yana cewa an zo za a tafi unguwa ba mota, na ji a raina kamar dama a samu mota, ya ce sai ga ta kuma an kawo. Na ga wannan da ido na. To ka gani ba neman motar yi ba, ba umarni ya a kawo ba. To shi kuma ismul azam haka yake. Idan mutum ya samu ma'arifa ta ismul azam, to ya kai wani matsayi da ba za a iya yin bayaninsa ba a midiya a faɗa a ce ga yanda yake. Shine gaskiya. Wa zamani shehil kamil, ko kuma shehi kamili.
Wanda Allah subhanahu wata'ala isa kan mar komai, ya ce komai nawa naka ne, da abin da zan yi in kana so ka je ka yi. Sai ya zo ya ce wane, ya ce na amince maka a duniyan nan bisa imani za ka mutu, to an imanin za ka mutu. Yana faɗa Allah ne zai rubuta wane da imani zai mutu. Saboda me? Gashi nan hadisi ya ce wanda akwai wanda in yi rantsuwa to Allah ne yake ɗaukar nauyin kafarar rantsuwar, ba zai bari su yi kafara ba sai ya aiwatar da wannan abu. To shi in ya samu sai ya ce wattiba sunnatil muzammili, da bin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. To yaya bin sunnar annabi kuma? Ka gane? Shine shi ma wani abu ne wannan daban akan gaɓoɓin mazaje na Allah, bin sunnar annabi. Kasancewa ka kana bacci ko idon ka biyu baya sa ka ka manta da sunnar annabi. Ita sunnar annabi haske ne Allah yake jefa shi a cikin zuciyar mutum. Kuma soyayyar annabin da binsa da ya masa salati shi yake kawowa. Akwai makami ma a cikin wilaya ahlus sunnati, yana can cikin siddiƙai, sunansa ahlus sunnati. In an ce mutum ahlus sunnati to yana cikin wannan matakin na wilaya. Shi haske ne Allah yake wurga shi a cikin zuciyar bawa. Idan motsi zai sunnace za ta motsa, baƙi ne zai motsa ba. In magana zai sunnace za ta yi magana, baƙi zai magana. Ba wannan ba ahlus sunna na abin nan ake zance ba. Eh, shine ittiba'u sunna. To ai sai a shiga ruɗu. Shi Atiku ya faɗi wannan abubuwa ka zo kana tambaya. Don haka ne ai ga ahlus sunna na. A ba wannan ba ne. Shi wannan ba zai iya daina bin sunna ba. In ko zai iya daina bin sunna zai iya zare ruhinsa daga jikinsa ya fitar da shi. Amma in ka ji zaka iya ƙin bin sunna ko ka ɗage wandonka zaka iya sakinsa ko, to ba ahlus sunnati ba ne kai. An ce ma ahlus sunnati ne majazan saboda ƙaunarka da sunnar kana kwatantawa. Amma ahlus sunna shine wanda ruhinsa shine sunnar. In ka ga ya bar sunna ruhinsa ne fita daga jikinsa. Ba zai iya daina, ba zai, kamar yadda ba ka iya daina numfashi ba zai iya daina sunna ba. Lalura ce sunna a wurinsa, shi dole sai ya yi ta. Kamar cin abinci da shan ruwa. To wannan yana mutuwa to yana aljanna. Allah ma ba zai bari ma amma ma gama binne shi da ƙasa ba sai ya ɗauke shi. Ya ɗauke kayansa. Wannan kayan Allah ne ba kayan duniya ba ne. Faƙar ra'aya ƙazatan khairal wara bi mawdu'in yusamma na wa'adnal bushra zahiran, wato ya ga wato annabi sallallahu alaihi wasallama a wani waje, wato wanda shine mafi haske, mafi kusacin, wato mafi kusacin bushara, ya gan shi zahiran bi hayatil maliki, da kamannin sarki, ma'ahul mala'ikatu, mala'iku suna bin annabi sallallahu alaihi wasallama, war ruhaniyatu, da ruhaniyai. Ka ji fa da idan sa ya gani, ya ga annabi kuma ya ga mala'iku, ya ga arwahu duk a tare. Annabi sallallahu alaihi wasallama yaksiruna zaba, duk yadda annabi zai wuce suna bi, suna kamar suna baje mar hanya, kamar yadda ake mota take baje hanya, to suna kakkarya wato ainihin wato ramuka da kogwanni, wal ahjari, da duwar watsi. Duk inda zai wuce sai su lebur da wurin, suna wuce. Wa yaqda'una al-akama, suna yayyanke wato ainihin wato duwar watsi, wal ashjar, da bishiyoyi, wa yusawwuna al-mamsha baina yadai, wato suna daidaita duk inda zai taka, duk inda ya zo zai wuce sai kawai su shafe wurin. Dutse ne, bishiya ce, kogon dutse ne, sai su shafe wurin, sai ga kamar wata shimfiɗaɗɗiyar kwalta yana tafiya. Mala'iku suna yi. Bayana yadai a'lamuna billahi, wanda ya fi mu sanin Allah, walahu akhsha, ya fi wato tsoron Allah. Fama kasa ashehu ayyama, shi saboda ganin wannan da sai ya shiga hali, ya zauna kwanaki, la ya zo min da'ami ayyama, bai ɗanɗana abinci ba har ya kwanaki yana zaune. In ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam to sai ya zauna bai ci abinci ba. Ko yanzu haka abin yake, mutum ya samu fatahi yana da yunwa da ƙishirwa zai kwanaki bai ji su ba.
Ya daidaita zai ji su. Sai ya zauna baya ji, baya jin ƙishirwa, baya jin yunwa. To sai ya dinga cin abincin saboda ladabi, ya dinga shan ruwan saboda ladabi, kai ya ƙi sha. Sai ya zauna ya ji baya jin ƙishirwa. Lokaci ne. Wa minha hajjuhu marratayn, yana daga gare ta karamominsa yayi hajji so biyu, wa hijratuhu, da hijirarsa yayi aikin haji har so biyu irin ta wancan zamani. Kowace karɓaɓɓiya ce in an yi ta. Da hijirarsa da jihadinsa, yayi jihadi, yayi yaƙi da takobi, ya yaƙi Turawa a wancan lokacin. Sun yaƙi Faransawa a can yammacin Afirka. Wa wuqu'un naili ala nam wa wuqu'un nabli ala jabhatihi bi ikhlasi wujhatihi, wato ko har ma wato an harbe shi da wato da kibiya a goshinsa, wato da ikhlasin wato fuskarsa. Wa minha, wato yana daga gare ta karamominsa, annal gausa Abdullahi Da'i, wato Abdullahi Da'i a khabar ya ba da labari annahu ya haduru fi diwanil awliya. Kaji ba, yana zuwa cikin diwanin salihina, diwanin salihina wanda suke bigari Hira'in, a kogon Hira. Wato diwanin akwai na kogon Hira, akwai kuma wanda ake yi a wato al-Aqsa, wannan masallacin. Su Yahudawa sun sani, ka san ai musulmai cewa suke ƙarya ne, to su Yahudawa sun sani, in ba dan haka ba me damuwar su ma? Duk abin da ga suna hari sun sani. Hatta Madina ne da yanzu za su samu iko, sun san ma'anar ta wurin mafutuhai, za su mamaye ta, kuma suna da wannan shirin. Suna da wannan shirin. Ko ba su damu da Maka ba, sun damu da Maka saboda nan Annabi Ismail, Annabi Ibrahim yake zuwa aikin haji, sun sani. Amma a littattafansu sai suka rubuta sunan Makka da ya zo a cikin Attaura, sai suka ce wai ba nan wurin ba ne, amma kuma a zuciyarsu sun san nan ne. Yana da me suke cewa sunan wurin ma? Sai wani marubuci ina gani ya rubuta wai akwai kokwanto. Ka san haka 'yan boko suke, haka malaman jami'a suke, sai su kawo Katsina, Daura, Sokoto, in an ce kaza akwai kokwanto cikin ina ne wurin. To me yasa to ma da kokwanto me isa makan yadda Ka'aba take ta shiga cikin wuraren da ake kokwanta? A faɗi wani garin daban mana, aka faɗi Makka. Ka gani, Annabi Ibrahim yana zuwa aikin haji, duk annabawa suna zuwa aikin haji, sun sani sirrin ban ƙasa a nan yake, da Aqsa, da Makka, da Madina, da Al-Aqsa. Waɗannan wuraren guda uku duk sirrin duniya a nan yake. Kuma Yahudawa sun sani, kuma shine dalilin da yasa ake ta rigima a Gabas ta Tsakiya. Da za a kwashe waɗannan wuraren guda uku a mai da su America, wannan rigima za ta koma America, saboda sun san can dajin banza ne, ba komai yanzu. Amma musulmin ma bai ganin abin da daraja. Dawa suke ƙarya ne. A gari Hira'in yana zuwa, wato akwai waɗanda suke halartar na gari Hira'in, akwai waɗanda suke halartar na Al-Aqsa, akwai waɗanda suke zuwa kuma kowanne. Awwalan fa ahlan lidhalika wa sahalan, thumma inna shay'a, sai shi shehin ya ba da zalika, ya ba habar, ya ba da labari an nafsi, ga kansa, annahu yahduru ma'ahum, yana halartar wannan diwani, wa yashhadu jam'ahum, yana wato zuwa taron su, wa anna atiyan yatihi fihi sahari, wato wani mai zuwa ina zuwa man lokacin sahur, fa yaqulu ya Alhaji Sa'id, ya ce masa ya kai Alhaji Sa'id, bi ifradi Sa'id, ya ce Sa'id, ya kira shi, ya ja wato bi maddil aini, ya ce assalamu alaikum. Fa yujibuhu bi qawlihi alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, jazakumullahu khairan. Sai ya zo masa, fa ya qumu ma ahli diwani, inda ya kira shi yana tashi, sai ya tashi tare da masu wato diwani. Alaihim shu'ububur ridwani, akwai haske na wato yardar Ubangiji a tare da su. Wa akhbara, ya ba da labari ya ce anna zalika fi waqti tulu'il qamari lailata 24, wato yana zuwa ne lokacin wato fudowar wato wata daren 24 mina shahari, alama qala fi akhir al-amr, kamar yanda ya faɗa a ƙarshen lamari. Wato ya faɗa cewa shi yana zuwa, yake faɗar wato yana zuwa wannan diwanin salihina. To kamar yadda Shehu Umar Futi ya bayanin diwanin Dalla dalla a cikin Rimahu cewa waliyai wasu suna zuwa da jikinsu, wasu kuma sai dai ruhinsu ya je daidai gwargwadon ƙarfinsu. Da kamar muridan nan, hatta muridai suna zuwa, akwai wanda suke zuwa. To ka gani, to kuma wanda suka samu, suka fara samuwa, ruhinsu ya fara tafiya suke zuwa. Ruhi a mutum a tsaye yake, to kuma da wannan zikiri da ibada kuma yake fara motsi, yake fara tafiya. To kuma sai su dinga zuwa. Idan kuma muridi na da shehi, wani lokacin shehin ne yake tafiya da shi, kamar yadda uwa take goya ɗanta, sai ya tafi da su, sai ya je da su, ko ba su sani ba, sai ka ga ya je da su, sun raka shi. Wani kuma sai ya fara gani a mafarki gashi ya je. Wani kuma sai ya fara zuwa kuma da kansa, da ruwan lokacin ya yi ruhin nasa sai ya tashi ya tafi, ya fara tasirifi kenan. To har ya ƙarfi ya kai wancan manyan wanda zai je da jikinsa da ruhinsa, kuma shi kuma sai ya je. Har yake ta bayanin su, ka za ka gane wanda yake yana nan da rai, wannan ya mutu. Duk in ka ji duk yake ta faɗa a cikin Rimahu, duk ya bayanin wannan. Yake faɗa, yake cewa kuma gausi ke shugabantar zuwa taron. In Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, shi kuma sai ya sauka, Annabi sai ya zauna. Yana zuwa da halibobi huɗu, khulafa'ul arba'a ya faɗa. Ko wata ran ya zo da Nana Fatima, wata ran ba ya zo da ita ba. Wata ran yana zuwa da Aisha. Yana faɗa, duk yayi bayanin wannan. Ya fayyace ce kuma duk wanda zai shugabanci wannan jagoranci, ya jagoranta, sai ya kasance jazaman ina cikin ɗayan mazhaban nan ƙwaya huɗu: Shafi'iyya, Hanafiya, Malikiya da kuma Hanbaliya. Har yake cewa na yanzu ma ba Maliki ne, sai ya faɗa. To yana nufin kansa. Al-Qutbul Jalil, Allah saka musu da alkhairi. Allah saka da alkhairi.